رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
مولانا محمد قائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kamar yadda aka saba, yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu yi tarihin wani babban sahabi na manzon Allah kuma aminin manzon Allah wanda ake kiran shi Hakimu bin Hazamin. Allah ya ƙara masa yadda. Yau muna 10 ga watan Oktoba a shekara 2025. Inna bi makkata la arba'ata nafarin arba'u bihim an shirki wa arghaba lahum fil islam ahaduhum Hakimu bin Hazamin. Wannan magana manzon Allah ce. Yake cewa lallai a cikin Makka akwai wasu mutum huɗu wanda ina ganin sun fi kusa-kusa mafiya kwaɗayinsu zuwa shiga musulunci. Ma'ana ina ganin ina kwaɗayin shigar su musulunci, sannan kuma ina ganin kamar suna nesa-nesa da shirka. To a cikinsu shine ce akwai Hakimu bin Hazamin. Kaga Hakimu a nan sunan mutum ne. Nan kaka ji an kira mutum Hakimu ka ɗauka ko sunan Allah ne ko? A cikin sunan Allah akwai Hakimu ko? Abdul Hakim ko? Da kuma ga sahabi shi ma Hakimu. Akwai sunayen da yawa za ka samu ana kiran manzan Allah da su, ana kiran Allah da su. Sannan shi wannan suna na wannan sahabi kaga da a ce sunan bai daidai ba, da annabi ya canza mai sunan. To wannan sahabi malam ya ce hal ataka naba'u hadha sahabiyu, shin labarin wannan sahabin ya zo maka? Laqad sajjala tarihu annahu al-mawlud al-wahid allazi wulida dakhil al-ka'bati al-mu'azzama. Wannan Hakimu din shine mutum na farko wanda a tarihi aka samu labari ko kuma aka tabbatar cewa an haife shi a cikin Ka'aba. An gane? Ba fa a harami ba, wai a bayan Ka'aba, a ciki. An gane ko? Sai na Aliyu Allah ƙara masa yadda yana daga cikin wanda aka haifa a Ka'aba. Allah ya ƙara mashi yadda. To wannan Hakim bin Hazami shi kuma a cikin ɗakin Allah aka haife shi. Amma qissatu wiladatihi hazihi fa khulasatuha anna ummuhu dakhalat ma'a ta'ifatin min atrabiha. Kisar haihuwarsa a cikin Ka'aba shine mahaifiyarsa ta shiga cikin Ka'aba tare da ƙawayenta ila jawfil Ka'abati litafarruji alaiha. Wato cikin ɗakin Allah, cikin Ka'aba. Kamar yadda wata munasaba an ta zo akan shiga domin neman yayewar kunci ko damuwa ko dai wani abu in ya taso. Wa kanat yawma izin mafatuhatan li munasabatin min al munasabat. Ya zama a wannan lokacin an buɗe ta ne saboda ta munasaba. Kila ana wani gyara ne ko ana wani aiki ko kuma an ware wata rana da za a buɗe ta don mutane su shiga. Tunda yanzu ma akwai ran da ake buɗe ta ko? In an yi wani babban baƙo ana buɗe masa cikin Ka'aba ya shiga. To irin wannan. Wa kanat walidatuhu ana zaka hamilan bihi, a lokacin mahaifiyarsa tana ɗauke da cikinsa. Fafa ja'a hal makhadu, sai naƙuda ta zo mata cikin gaggawa. Wa hiya fi dakhilil ka'abati, tana cikin ɗakin Allah. Falam tastadi maghadarataha, bata sami ikon fita ta bar Ka'aba ba. Dan haka faji'a laha binidi'in fa wada'at mawludaha alaihi, sai aka zo da wata fata sai ta haihu akan wannan fatar, sai aka ɗauki wannan yaron akan wannan fatar. Shine Hakimu bin Hazamin ɗin nan. Wa kana zalika al-mawlud Hakima bin Hazamin bin Khuwailid. Wannan abin haihuwa shine Hakimu dan Hazamin dan Khuwailid. Wa kana Ibnu akhi ummil mu'minina as-sayyida Khadijah bint Khuwailid radiyallahu anha wa ardaha. Wannan Hakimu bin Hazamin ɗin nan dan Khuwailid, an gane ko?
Ɗan ɗan uwan wato sai da Ummul mu'minin, sai da Khadija, Allah ƙara mata yadda. Za ku ce Khadijatu bintu Khuwailid ko? To shi Khuwailidin yana da ɗa Hazamin. Hazamin ɗin nan kaga kenan ɗan uwan Sayyida Khadija ne, ko wanta ko ƙaninta ko? To shi wannan Hazamin ɗin shine ya haifi Hakimu. Kaga kenan ɗa yake a gurin wa? A gurin Sayyida Khadija. Allah ƙara mata yadda. Dan haka nasha Hakimu bin Hazamin fi usratin ariqatin nasbi. Wato na Hakim bin Hazamin ya tashi a cikin family, a cikin dangi ko a cikin usra, ma'ana iyalai wanda suke da kyakkyawan nasaba, masu girman nasaba, aridatul jahi wasi'atus sara'i, kuma jama'a masu kuɗi wanda kuma suke da alfarma. Ka san ko a nan za ka san akwai family family, za ka ce wannan family ɗinsu masu daraja ne, ko ta malinta ko ta kuɗi ko ta jarumta, kowa akwai irin darajar da Allah ya bashi. Domin Allah ya raba abubuwa daban-daban, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Za ga talaka yana buƙatuwa zuwa mai kuɗi ko mai kuɗi yana buƙatuwa zuwa talaka, talaka yana buƙatuwa zuwa malami, malami yana buƙatuwa zuwa almajiri. Haka Allah bai bar kowa ba sai da kowa ya zama yana da buƙatuwa zuwa wani. Allah shi kaɗai ne mawadaci, ba shi da buƙatar kowa a gurin komai, saboda shi komai nasa ne. Amma da ni da kai muna da buƙatu zuwa wani. Da shi sa duk kuɗinka, duk mulkinka, ko me naka, to kana da buƙatuwa zuwa wani ya zo ya taimake ka. In ka ce kai mai kuɗi ne ba ruwanka, sai wataran masan gidanka ya cika. Kaga dole ka nemo a lokacin a wannan buƙatar shine wannan shine zai biya maka ita. Shi kuma in ka bashi kuɗi, shi kuma ka biya mashi tashi buƙatar. Allah ba mu dacewa. Dan haka wa kana ila zalika aqilan sariyan fadilan muswaddahu a fasawwadahu qaumuhu. Shi wannan Hakima din ya kasance mutum ne mai cikakken hankali, kuma sariyan maɗaukaki, fadilan sannan mutum ne mai alfarma mai falala. Don haka fasawwadahu qaumuhu wa anadu bihi. Ganin cewa mutum ne mai daraja mai falala, sai mutanensa suka bashi shugabancinsu. Ka san shugabanci ba neman shi ake yi ba. In kaga mutum ya matsa akan neman shugabanci, bai fahimci yadda rayuwa take ba ne. Shugabanci Allah ne yake ba da shi. In Allah ya ba da shi kuma sai Allah ya haska wa mutane, sai suka cewa kai wane shi ya kamata ya zama shugabanmu. In za ga in aka ce sarki ya mutu ko mai gari ya mutu ko mai unguwa ko sai mutane su ta wahala. Shi kuma Allah tuni ya naɗa. Da Allah ya haska sai ga mutane sun haɗa sai a ai wane shi ya fa dacewa, saboda yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, sai ga Allah ya naɗa shi. To shi ma wannan da suka ga cewa mutum ne mai falala mai kaza mai kuma shugabanci wahala ne. Ba fa karama fa. Ko kuma duk kankantarsa, saboda ba ka da lokacin kanka, ba ka da hutu, sannan kuma ba za ka fita ba. In ka yi daidai ba ka fita ba, in ba ka yi daidai ba ba ka fita ba, in wani ba daidai ba sai a ce ai wani ne ya sa shi. Amma me mutane suna son shugabancin saboda me wai kai za a ringa gani, ai wane ne, ai kaza kaza. Allah ya kiyaye. Na haka sai aka sa shi ya zama shugaba saboda wato girman darajarsa. Fa kana yukhruju min malihi al-khasi ma yurfidu bihi al-munqati'ina min hujjaj baitillahi al-haram fil jahiliya. Mutum ne wanda ya cire dukiyarsa yana hidima yana ciyarwa ga masu zuwa aikin hajji ɗakin Allah mai alfarma tun a zamanin jahiliya kafin zuwa musulunci. Wa qad kana Hakimu sadiqan hamiman li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alaihi. Shi Hakimu ɗin nan abokin manzon Allah ne. Bayan abota kuma aka ce hamiman. An gane ko? Ka san hamimi daban, sadiqi daban, sahibi daban. Shi hamimi wato an zama ɗaya, ba a ɓoye sirrin juna, komai tare kuke. Idan soyayya ta kai soyayya sai ga hatta kayan zaka ɗinka sai ka ɗinka guda biyu. Ana samun irin wannan ko? Sai ga mutum in aure zai yi kusan duk mu'amalar auren sai a ce ai wane shine babban aboki. To haka suke da manzon Allah, hamimi ne. Amma qabla an yub'asa, kafin aiko manzon Allah. Fa huwa in kana akbar minan nabi sallama bi khamsi sanawatin, duk da cewa ya girma manzon Allah da shekara 5. Annabi yana da shekara 40 aka aiko shi, to a lokacin shi kuma Hakimu yana da shekara nawa? 45. Illa annahu kana ya alifuhu wa ya anasu bihi Wayartahu ila suhbatihi wa majalasatihi. Amma duk da haka yana tare da manzon Allah, yana abota da shi, komai tare suke yi, tare za a ci, tare za a sha, tare za a je unguwa, sauran hira, ɗeba kewa, duk tare ake yi. Ka san da yawa wata abota za ka samu ba sai shekarun ku sun zo ɗaya da mutum ba. Wani ma sai ga abokinka ne amma ya kusa haifarka, amma saboda wasu halayya ku sun zo ɗaya. Kun san an ce sai hali ya zo ɗaya ake abota ko? Idan misali wannan mai neman ilimi ne, wannan mai neman ilimi ne, to sai ga babba yana abota da yaro saboda neman ilimi. Haka fasikai su ma ko? Sai ga ana haɗuwa a wajen shaye-shaye, sai ga wani ya haifi wani amma ya kai aboki na ɗan bani Musa. An gane ko? To wani hali ya zo ɗaya shine ke kawo a abota. To mutumin kirki ne shi Hakimu. An gane, saka sai suka samu abota da manzon Allah. Wa kana rasulu yubadiluhu wuddan bi wuddin wa sadaqatan bi sadaqatan. Annabi sallama yana bashi soyayyarsa da soyayya, yanda yake son sa haka shi ma ke son sa, yanda yake gaskata shi haka yake gaskata shi. Summa ja'at asiratul qurba fa wasaqat ma bainahuma min alaqatin, wa dhalika hina tazawwaja an-nabi sallama min ammatihi Khadijah bint Khuwailid radiyallahu anha. To sai ta alaka ta sake zuwa da ta ƙara haɗa kusancinsu da amincinsu. Menene? Shine lokacin da manzon Allah ya auri Khadija ‘yar Khuwailid. Khadija kuma tana matsayin gwaggwansa ko ‘yar uwan mahaifinsa. Kaga dama can ga abota, yanzu kuma ga zumunta, kaga shikenan an haɗe. Amma bari ku ji abin mamaki. Wa qad ta'ajjabu ba'da kulli allazi basatnahu laka min alaqati Hakim bi Rasul alaihi salatu wassalam idza alimta anna hakiman lam yuslim illa yawmal fatahi. Duk wannan abota ta manzon Allah da shi da soyayya har ya zama hamimi, ya zo kuma ya auri ‘yar uwar mahaifinsa. Kun ga duk wannan alaƙa da aka yi, to da annabi Allah ya aiko shi kuma sai bai musulunta ba. Kaga shari'a ta waye? Annabi ya shekarunsa 13 a Makka bai musulunta ba. Annabi ya je Madina shekara 10 nan bai musulunta ba. Ko in ce 8 ko? Har sai da aka zo aka yi fatahu Makka, to sannan fa a ranar ya musulunta.
Duk da wannan
Duk da wannan alaƙa. Shi yasa an kaga mutum a cikin ɓata, to kakkai mamaki, kuma kakkai tsane shi ko ka kyare shi, a'a, shari'a ta Allah ce. Eh, shi yasa jahilci ne ka ga mutum ana zagin ai wani ɓatacce ne, ai kaza ai kaza. Ba shari'a ta Allah ce. In Allah ya kawo shari'ar ba wahala. Saboda haka an ce bai musulunta ba sai ranar fatahu Makka. Haisu kana qad madha ala bi'satir rasulu salawatullahi salamu alaihi ma yazidu ala 20 ama. Sama da shekara 20 da uku manzo Allah bai musulunta ba. Faqad kana al maznunu bi rajulin misla Hakim bin Hazamin habahu Allahu zalika al-aqal ar-rajiha wa yassara lahu tilka al-qurba qaribata min an-nabi salawatullahi alaihi an yakuna awwalal mu'minina bihi al-musaddiqina li da'awatihi al-muhtadina bi hadihi. Haƙiƙa duk mutum zai yi tsammani, zai yi zaton cewa lallai Hakimu bin Hazami yanda yake da rinjaye a hankali ga kuma kusanci da manzon Allah, kowa zai yi zaton cewa zai zama shine farkon wanda ya fara bada gaskiya. Kowa zai yi zaton shine zai fara gaskatawa da kiran manzon Allah. Kowa zai yi zaton shine zai fara samun shuriya daga shuriyar manzon Allah. Walakin ha mashi'atullahi, sai dai Allah yanda ya so haka yake yi. Wa ma sha Allahu kana, abinda Allah yake so shine yake kasancewa. Wa ma lam yasha lam yakun, abinda Allah bai so ba, ba inda za a iya kasance. Wa kama na ajibu na hanu min ta'akhur islam Hakim bin Hazam faqad kana ya'jibu huwa nafsuhu min zalika. Kamar yanda yanzu muka ji muna mamaki ya aka bai musulunta ba, to shi ma da kansa lokacin da ya musulunta sai da yin mamaki, wai ya aka bai musulunta ba tsawon wancan lokacin. Yanda muke mamakin nan shi ma mamaki ya dinga yi. An gane ko? Yana mamaki. Fa huwa ma kana yadkhulu al-islam wa yatazawwaqu halamat al-iman hatta ja'ala ba'du bananan nadami. Lokacin da ya shiga musulunci ya ɗanɗani daɗin imani, sai ya zama yana shiga cikin nadama. Ala kulli lahazatin qadaha min umrihi, a bisa kowane lokaci da ya wuce daga rayuwarsa. Wa huwa mushrikun billahi, yana mushriki ga Allah, Mukazzibin linabihi, yana mai karyatawa ga manzon Allah. Hada qad ra'ahu ibnuhu ba'da islamihi yabki, wataran ɗansa ya zo wucewa sai ganshi yana kuka. Faqala ma yabki ka ya abatahu, ya babana me yake sa ka kuka? Ka zauna kana ta kuka, me ya same ka ya babana? Faqala umurun kasiratun, al'amura ne da yawa. Kulluha abkani ya bunayya, dukkan wanda na tuna sai ya sa ni kuka. Ma'ana ba abu ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, ba uku ba ne, kowanne in na tuna yana sa ni kuka. Sai ya ce awwaluha, amma na farkon abin da ke sa ni kuka, bud'u Islami mimma ja'alani usbiqu ila mawadinin kasiratin salihatin hatta law annani anfaqtu mil al-ard zahaban lama balagtu shay'an minha. Abin da ke sa ni kuka na farko shine yanda na ƙi musulunta har abubuwa da yawa suka wuce ni. Yau matsayin da ya wuce ni sahabbai suka samu tare da manzon Allah, sun je yaƙi tare da shi, sun kira zuwa musulunci, sun je yaƙin Hunain, sun je Badar, sun je kaza, sun ce kaza. Yace da zan cika mil'ul ard zahaban, in cika ƙasa da zinare in bayar, lama balagtu shay'an minha, ba zan kai wannan matsayin ba. Da wannan abin yana sa ni kuka da baƙin ciki. Sai ce summa inna Allaha anjani yawma badrin, sannan kuma Allah ya tsere da ni ranar Badar. Da Allah bai ga dama ba da sai a kashe ni. Kaga da an kashe shi a wannan ran da ya mutu mushriki. Sai ce wa Uhudin, da kuma yaƙin Uhud shi ma na je. Sai ya ce amma fa qultu yawma izin fi nafsi, tun daga wannan yaƙin sai na ce a raina, la ansuru ba'da zalika quraishan ala rasulillahi. Daga wannan ranar ba zan ƙara taimakon Quraisha akan manzon Allah ba. Duk yaƙin da za su je ba zan je ba. An gane ko? Fama labistu an jurirtu ila nusrati quraishin jaran, tun daga lokacin bai sake taimakon Qurayshawa akan su je su yaƙi manzon Allah ba ko su je su cuta da manzon Allah. Yace wannan abin in na tuna shi ke sa ni baƙin ciki da damuwa. Summa innani kuntu kullama hamamtu bil Islami nazartu ila baqaya min rijalati Quraishin. Sai ya ce kuma duk lokacin da ne zan musulunta sai in tuna dukkanin sauran abokanan mu Qurayshawa suna nan akan addinin iyayensu da kakanninsu na bautar gumaka. Lahum asnanu, kuma ga suna da shekaru, wa aqdarun, suna darajoji, mutamassikina bima hum alaihi min amr jahiliyyati, suna riko da abin da ake kai na jahiliya. Dan haka in na tuna su fa aqtadi bihim wa ujarihim, saka in na tuna da su sai in ce a to wannan ma kawai bari in ci gaba da yin koyi da su, in tsaya kawai ba zan bi manzon Allah ba akan addinin gargajiya. Sai tsaya, sai ci gaba da zama tare da su. Wa ya laita anni lam af'al, sai ce ya kai tona ina ma dai ban aikata haka ba. Fama ahlakana illa al-iktida'i bi aba'ina wa kubara'ina, sai ce ba abin da ya halakar da mu sai yin koyi da ƴaƴanmu da kuma manyanmu. Wannan shine abin da ya halakar da shi, abin da yake faɗa kenan. Yace falima la abki ya bunayya, ya ce dan me bazan yi kuka ba ya ɗana? Eh kaga sai ce to ai sai kai kuka, wannan ai abin kuka ne. Eh wa kama ajibna nahnu min ta'akhur islam Hakim bin Hazamin, wa kama kana ya'jibu huwa nafsuhu min zalika aidan, kamar yadda muka yi mamakin jinkirin musuluntarsa, kamar yadda muka ji shi ma yana mamakin jinkirin musuluntarsa. Fa inna nabiyya salawatullahi wa salamu alaihi kana ya'jabu min rajulin lahu mislu hilmi Hakim bin Hazami wa fahmihi. Annabi ma yana mamaki, annabi yana mamakin mutum kamar Hakimu mai hankali mai fahimta, amma a ce bai musulunta ba, wani abu mamaki ne. Kaifa ya khafa alaihi islamu, annabi na cewa yaya musulunci ya buya a gare shi. Wa kana yatamanna lahu walin nafar allazina hum ala shakilatihi, annabi yana burin Hakimi ya musulunta da wasu jama'a da suke da kama da shi a wajen kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. An yubadiru ila dukhuli fi dinillahi. Fa fil lailati allati sabaqat fataha makkata qala alayhi salatu wassalam li ashabihi, lokacin da aka zo fatahu Makka, annabi sai ya faɗa ga sahabbansa ya ce inna bi makkata la arba'ata nafarin arba'u bihim an shirki. Lalle a cikin Makka akwai wasu mutane guda huɗu wanda ina ganin sun fi nesa nesa da shirka. An gane ko? Arba'u bihim an shirki wa arghabu lahum fil islam, ina matuƙar kwaɗayin su Wato zuwa shiga musulunci, mafiya kwaɗayin su zuwa shiga musulunci. Kila sai aka ce wa manhum ya rasula, su waye wa'annan da kake faɗa wannan magana akan su? Ƙala sai ce Attabi bin Usaidin, wani bawan Allah ne shi ma. Sai ce Jubair bin Mut'im wa Hakim bin Hazamin wa Suhailu bin Amr. Wannan mutum hudun annabi ce wa'annan mutanen lallai ina kwaɗayin za su iya zama musulunci, kuma ina ganin bai kamata a ce suna cikin shirka ba. Wa min fadlillahi alaihim annahum aslamu jami'an, kuma daga fadlan Allah yanda annabi faɗa nan duka sai suka musulunta. Ai ka san ko a mutane akwai zaka kana mashi kyakkyawan zato, ko wani abu ne ya taso za a ce a bari mu je mu nemi abu kaza gurin wani. Wani zai ce a in dai wani kaka je, saboda ya san halinsa. Wani kuma zai ce an dai wani je kaza ka samu. An gane? Ai kan mutum ne in ya faɗi magana za a tambaya a gurin wa ka je, a gurin wani, a in dai wani ba magana gaskiya ba ce. Ko ai mutane suna kiwon mutum. Wani kuma da ya faɗi magana, ai na ka je a gurin wani, a in dai wani gaskiya ne, ba ma sai an yi bincike ba ko? Shi yasa ake son kai ƙoƙari ya zama an maka kyakkyawar shaida. Allah ya ba mu ikon kwatantawa. Wa min fadlillahi alaihim aslamu annahum aslamu jami'an. Wa hina dakhala rasulu salawatullahi salamu alaihi makkata fatihan, lokacin da annabi ya shiga Makka yana matsayin mai buɗe ta, aba illa an yukarrima Hakima bin Hazamin fa amara munadiyahu an yunadiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya je ya fatahu Makka, da Allah tabaraka wa ta'ala sai manzo sallama ya so ya girmama Hakim bin Hazamin, sai ya sa mai kira ya kira, sai ya ce man shahida Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu fa huwa amin. A wannan rana da na shigo Makka na ƙwace garin, yau ya zama ƙarƙashin iko na, ga kafirai a firgice. Sai ce to ku sani, annabi sa aka yi shela, duk wanda ya shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad manzon Allah ne, to ka a taɓa shi, amintacce ne. Na biyu, wa man jalasa inda ka'abati fa wada'a silahahu fa huwa amin. Duk wanda ya je Ka'aba ya aje makaminsa, bai riƙe makami da summa zai yaƙi ba, annabi ce shi ma a ƙyale shi, amintacce ne. Wa man aghlaqa alaihi babahu fa huwa amin. Wanda ya shiga gida ya kulle, shi ma amintacce ne, ka a ci za a balle gidansa a je a kama shi. An gane ko? Wa man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan sarkin Makka, to ya shiga mafaka, to shi ma ƙyale shi, amintacce ne. Wa man dakhala dara Hakim bin Hazam fa huwa amin. Sai ce duk wanda ya shiga gidan Hakim bin Hazam, to shi ma amintacce ne, ka a taba shi. Kaga an girmama shi. Shine siyasa. Da ake cewa siyasa, ai ba wani abu ne siyasa, shugabanci ko da iya shugabanci da hikima. Bayan yan siyasa mu ne yanzu ba. Sai dai a tara kuɗi a kwashe, ba wata hikima a ciki. Wa kana daru Hakim bin Hazamin fi asfali Makkata. Shi gidan Hakim bin Hazamin ɗin nan yana ƙasa ƙasa a Makka. Kun san ƙasa Makka gari ne mai hawa da gangara ko? To shi gidan shi yana ƙasa, ma'ana yana gangare kenan ko? Wa dar Abi Sufyan fi a'laha, shi kuma gidan Abu Sufyan yana sama. Aslama Hakim bin Hazamin islaman malaka alaihi lubbahu wa amana imanan khalada damahu wa mazaja qalbahu. Hakimu bin Hazamin ya musulunta, musulunta ta gaba ɗaya, imanin ya cuɗanya da jininsa, sannan ya cakuɗe da zuciyarsa. Wa ala ala nafsihi an yukaffira an kulli mawqifin wa qafahu fil jahiliya aw nafaqatin anfaqaha fi adawati rasul sallama bi amsali amsaliha. Daga nan sai fara yin niyyar yanda duk irin abin da ya wuce shi a jahiliya na kafirci, to ya zai yi kafara wannan abin. Duk wata dukiya da ya ciyar don cutar da ko adawa ga addinin Allah da manzon Allah, to yana son ya ninninka ninkin ba ninkin ɗinta, tunda yanzu ya bi manzon Allah. Wa qad barra bi qasmihi min zalika annahu alat ilaihi darun nadawa wa hiya darun ariqatun zatu tarikin. Daga sun abin da ya fara yi, akwai wani gida da ake kira Darun Nadawa, gida ne na tarihi wanda Larabawa a nan ne suke haɗuwa duk abin da za a yi. Kamar yanzu misali a ce ana akwai wani babban zaure, gidan wani babban mutum mai wanda zai ci mutane da yawa, wanda duk mutanen da ake so a je za a je a zauna a yi shawara. An gane ko? To shine Darun Nadawa. A nan aka ringa shirya manzon Allah makirci. To sai aka sai wannan gidan. Shine aka ce fa fiha kanat ta'aqidu quraishin mu'tamaratiha fil jahiliya. A lokacin Qurayshawa a jahiliya a nan ne ake taruka Wa fiha istama'a sadatuhum wa kubara'ahum, anan ne shugabanninsu da manyan gari suke haɗuwa, li atamiru bi rasulillahi, domin su yi abin da za su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa arada Hakimu bin Hazamin an yatakallasa minha, sai Hakimu ya so wato ya ɗauki wannan gidan, ma'ana ya keɓanci wannan gidan ya siye shi. Wa ka annahu kana yuridu an yusdila sitaran minan nisyani ala zalika al-madil bagiri. Da haka yana son ya sai wannan gida domin ya zama an manta da duk abin da aka yi na adawa da ƙiyayya ga manzon Allah. Fa ba'aha bi mi'ati alfi dirham, sai ya saye ta da dirhami 100,000. Fa qala lahu qa'ilun min fityani Quraish, daga cikin samarin Qurayshawa wani sai tambaye shi, laqad bi'ta mukramata Quraish ya am, ya kai am, ka sai wani abu mai girma na Qurayshawa, ma'ana wannan gidan. Fa qala wa Hakimu haihata, sai ce haihata haihata, ce mana ya nisanta, ya banai zahabatil makarimu kulluha wa lam yabqa illa taqwa, ai duk wani girma da wani karamci duk ya tafi, ba abin da ya rage mana sai tsoron Allah. Wa inni ma bi'tuha illa li ashtari bi samaniha baitan fil jannati, ban siye wannan gida ba sai dan in siye daki a aljanna da wannan gidan. Ma'ana ka zai siye gidan ne ba da shi saboda Allah. Wa inni ushidukum annani ja'altu samanaha fi sabilillahi azza wa jalla, ku shaida na sanya kuɗinta saboda Allah. Wa hajja Hakim bin Hazan bari islamihi fasaqa amamahu mi'ata naqatin mujallalatin bil aswabi zahiyati summa naharaha jami'aha taqarruban ila Allah. Hakim bin Hazam lokacin da ya musulunta da lokacin aikin haji ya zo wajen aikin hajin, amma ya zo da raƙuma guda 100, kowanne da tufafi. Wani raƙuman gaba ɗaya ya sa aka soke su, aka raba wa mutane saboda neman kusanta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa fi hajjatin ukhra, da shekara ta sake dawowa wani aikin hajji, wa qafa fi Arafatin, ya tsaya a ranar Arfa. Wa ma'ahu mi'atun min abidihi, tare da shi akwai bayinsa guda 100. Wa qad ja'ala fi unuqi kulli wahidin minhum dawqan min al-fiddati, kowanne ya sanya mashi a wuyansa wato a azurfa, na kasha alaihi, an rubuta a jikin wannan azurfar, unaqa'un lillahi azza wa jalla an Hakim bin Hazamin. Wannan yantattu ne saboda Allah, Hakim bin Hazamin ya yanta su bayi 100 duka ya bada su saboda Allah, kowanne ya zama ɗa. Kun san dai ai yanta baiwa ko yanta bawa a musulunci ba ƙaramin abu bane. Sama a taqahum jami'an, ya yanta su gaba ɗaya. Wa fi hajjatin salisatin saka amamahu alfa shatin. A hajji na uku da ya zo bayan ya musulunta, an gane ko, sai ya koro tumaki guda 1000. Na'am, alfa shatin, eh ƙwarai kuwa, 1000 tumaki da awaki. Wa ara qadamaha kullaha fi Mina, duka yasa aka yanka su a Mina. Wa ud'ima biluhumi ha fuqara'ul muslimin, da aka ce da talakawan musulmai, taqarruban lillahi azza wa jalla, da neman kusanci da Allah azza wa jalla. Kaji masu dukiya. Wa ba'da gazwati Hunain, bayan an yaƙin Hunain, sa'ala Hakim bin Hazami Rasulullah sallama min al-ghanaim. To kun san a yaƙin Hunain an samu ganimomi da yawa. To sai Hakimu ya zo gurin manzon Allah, dama abokinsa ne tun jahiliya, tun kan zuwa musulunci ko har Allah ya aiko manzon Allah, manzon Allah sallama kuma har lokacin da ya buɗe Makka Hakimu ya musulunta. To bayan wannan lokaci an yaƙin Hunain an samu ganima mai yawa, to Hakimu sai ya tambayi manzon Allah a bashi dabbobi. Fa dahu, sai manzon Allah ya bashi. Sun masa'alahu, ya sake tambayi manzon Allah, fa dahu, annabi ya bashi. Shi annabi bai taba, ba a taba tambaye shi abu ya ce a'a ba. Hatta balaga ma akhazahu mi'ata ba'irin, har sai da ya zama abin da annabi ya bashi sai da ya samu raƙuma guda 100. Wa kana yawma izin hadisa islami, a lokacin na farkon shiga musulunci. Fa qala lahu rasulu salawatullahi wa salamu alaihi, sai manzo sallama ya ce da shi, ya Hakimu, ya kai Hakimu, inna hazal mala, kaga wannan dukiya, hulwatun hadratun, abace mai daɗi wadda kuma rai yake santa. Sai ce faman akhazahu bi sakawati nafsin burika lahu fihi, duk wanda ya karɓi wannan dukiya da zuciya da rai mai ƙana'a mai wadatuwa, to Allah zai sa mashi albarka a ciki. Ma'ana in ka samu dukiya, ya zama dukiyar baka sa ta a ranka ba, kuma ba za ka yi almubazzaranci ba, Ka ji ta wadace ka, to Annabi ce Allah zai sa maka albarka a ciki. Wa man akhazahu bi ishrafi nafsin lam yubarik lahu fihi, duk wanda kuma ya karɓe ta da wato banna ko kuma da ɗaukakar rai, yana jin cewa ai shi lallai yana so, yana tsammani kuma yana son wannan abin, lam yubarik lahu fi, Allah ba zai mishi albarka a ciki ba. Wa kana kallazi ya'kulu wa la yashba, zai zama kamar da yake ci baya koshi. Allah ka ba mu kana'a.
Amin.
Wal yadul ulya khairun min al sufla. Hakimu bin Hazamin zalika min Rasul alayhi salatu wassalam. Lokacin da Hakimu ya ji wannan daga manzon Allah, qala sai ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, wallazi ba'asaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, la as'alu ahadan ba'adaka shay'an, bayan ka ba zan ƙara tambayar wani ya taimake ni ko ya bani wani abu ba. Wala akhudhu min ahadin shay'an hatta ufariqa ad-dunya, ba zan ƙara karɓar komai a gurin wani ba har in bar duniya. Ka san shi kuma balarabi da alƙawari. Wa barra Hakimu bi qasamihi asdaqal bari. To wannan rantsuwar da Hakimu yayi, wannan rantsuwar sai da ya tabbatar da ita. Fa fi ahad Abi Bakar da ahu Siddiqu akasara min marratin li akhadhi ada'ihi min baitul mal al muslimina fa aba an ya'khuzahu. Lokacin da manzala ya wafati, sai na Abubakar ya zama shine halifa. To kun san a baitul malin musulmi to ana biyan sahabbai duk wata ko duk sati, ma'ana dai an wa sahabbai albashi wayanda suka je yaƙin Badar, amma albashinsu daban yake da wanda ba su je ba, saboda mai darajar da suke da ita. An gane ko? To shi wannan Hakimu duk lokacin sai na Abubakar ya kira shi, ga dukiyarka da Allah ya baka daga baitul mal, sai shi ba zai karɓa ba, saboda me? Wancan alƙawarin da yawa manzon Allah. An gane ko? Walamma alat al khilafatu ila al Faruq, lokacin da halifanci kuma zuwa Sayyidina Umar Faruq, da ahu ila akaza da'ihi, shi ma ya kira shi zuwa karɓa albashinsa, fa aba an ya akuza, shi ma ya ki shay'an aidan, shi ma ya ki karɓa komai a ciki. Faqama Umar fin nasi wa qala, sai wata Sayyidina Umar ya tashi a cikin mutane ya ce, ko shahidukum ya ma'asharal muslimina, jama'a ina shaida muku, ku shaida ya ku taron musulmi, anni ad'u Hakiman ila akhadhi ada'ihi fa ya aba. Lalle ku sani fa na kira Hakimu ya karɓi albashinsa ko kuma abin da ake ba kowa, amma ya ƙi karɓa, ku shaida ba hana shi nai ba. An gane ku? Wa zalla Hakimun kazalika lam ya'khudh min ahadin shay'an hatta faraqa hayata. Haka Hakimu ya tsaya har ya bar duniya, bai ƙara tambayar wani abu a gurin wani ba, kuma bai taɓa karɓar wani abu a gurin wani ba, saboda mai alƙawari yawa manzon Allah. Wannan shine abin da Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqudi. Uqudi alƙawari, ka san akwai al'ahad, akwai al'uqud ko al'uhud, alqu'ud. Alƙawari ahadu tsakanina da kai in yi alƙawari ko za mu haɗu a guri kaza, muka alƙawari sai mu je mu haɗu, kaza zan baka abu kaza, in lokacin sai in baka. An gane? To shi kuma alƙawari shi wani abu da ka kulle a zuciyarka, wani abu da ka kudure a zuciyarka, to shine al-uqud. Da Allah ke cewa allazina amanu awfu bil uqud. Ai musulunci alƙawari ne ka kulle a zuciyarka ko? Kai alƙawari tsakaninka da Allah, zaka bi Allah, zaka bi manzon Allah, zaka yi sallah biyar a rana, zaka kaza, zaka yi kaza. To kamar ɗariƙa ce, shi ma uqud ne. In ka je aka yi maka izinin ɗariƙa aka baka, to shi ma daga ran da aka baka nan, to ya zama ka cika wannan alƙawarin da ka kulle a zuciyarka. Shi yasa ake gaya maka ɗariƙa nan ba ta Shehu Tijjani ba ce. Za a ce maka a ta manzon Allah ce. Tun daga farkon ta ƙarshen ta ba inda ake sa ya Shehu Tijjani, ba inda ake sa ya Shehu Ibrahim. Daga istighfari, salati, sai karanta alqur'ani, shikenan haka gama. Kuma zaka fara sai a ce iktida'an bi maulana Shehu Tijjani, zan yi ne dan koyi da Shehu Tijjani. An gane? Kamar yanzu kai ne babanka a ce kullum yana yin istighfari 1000, sai ka ce a baba me kake? Sai ai kullum ina yin istighfari 1000. A to babanka sai ce kai ma ka dinga yi. An gane? Sai ka kama kana yi, kai laifi? Shi kai ba? A'a, kana yin koyi da wa? Da baba kawai. To dariƙa ita haka take, ba Shehu Tijjani ake ba. Shi yasa wanda ba su gane ba sai su ringa ce ai bauta wa shehu ne ake. Allah sarki bayan Allah. Ni tausayi suke ba, rashin sani ne, wani lokacin kuma rashin bayani ne. Da ana musu bayani da za su gane, za su gane. Wasu kuma an riga an gurɓata tunaninsu, an ce masa ai kaza ne, kuma sun yarda. Bayan da za ka yi da mutum. Allah ya sa mu gama lafiya. Fatiha, salatul fatiha.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.